Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Yaya Musab da ya samu sauƙin aiki ne ya je gidansu don jin ra'ayin Nana Khadija akan maganar da suka yi da Yaya Faruk. Lokacin da ya je bai samu Nana a gida ba, ta je school. Zama ya saka ci gaba da hira, ba wani ɗauki lokaci ba sai ga Nana ta dawo daga makarantar. Bayan sun gaisa ne ya ce ta same shi a ɓangaren sa idan ta huta. Tana gama abin da za ta yi ta nufi ɓangaren Yaya Musab ɗin. Samun sa ta yana kallo. Ta nemi guri ta zauna. Yaya Musab ne ya kalle ta ya ce, "Nana, na san zaki yi tunanin dalilin kiran da nake miki har ce ki same ni a ɓangare na ko?" Ci gaba yayi da cewa kiran mai matuƙar muhimmanci ne da har ya sa na kira ki nan ɗin, dan na san zaki fi sakewa ki faɗa min ra'ayinki akan maganar da zamu yi. Nana, maganar da zamu yi akan Faruk ne. Na san kin san abin da ya faru da shi na fasawar bikinsa da aka yi. Nana, Faruk yana cikin damuwa wanda yake buƙatar mai lallashin shi a kusa. Faruk yana da zurfin ciki, hakan yasa yake ƙoƙarin ɓoye damuwarsa da yake ciki. Faruk abokina ne da ya taimaka min a gurin aiki da sauran harkar rayuwa. Shi yasa na yi tunanin ta wace hanya zan fitar da Faruk daga halin da yake ciki. Don haka ne na yi tunanin babu wacce za ta cire shi daga wannan halin da ya wuce ke, saboda yadda kuka shaƙu. Dago kai ta yi ta kalle shi, kana ta ce, "Yaya Mus'ab, ta wace hanya zan iya cire wa Yaya Faruk damuwar da yake ciki? Ina ganin in ma akwai hanyar bai wuce in ci gaba da taya shi addu'ar Allah ya yaye masa damuwarsa ba, ya kuma zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi a gare shi." Murmushi Yaya Mus'ab yayi, kana ya ce, "Nana, akwai hanyar da zaki bi wajen mantar da Faruk daga halin da yake ciki. Hanyar kuwa ita ce kawai ki aure shi." Da sauri Nana ta ɗago kai ta kalli Yaya Mus'ab don gasgata kunnuwanta abin da suka jiya mata da yadda maganar ta zo mata a bazata. Ta san tana jin Yaya Faruk a ranta, tana jin wani irin feelings game da shi, wanda ita kanta da farko ta danganta hakan ne a haɗuwar jini, sai daga baya da ta ci gaba da jin feelings ɗin fiye da baya ta tabbatarwa da kanta cewa wannan ya wuce haɗuwar jini, sai dai ita kanta ta rasa yadda za ta fassara shi. Tana damuwa a duk lokacin da ta gan shi cikin damuwa, haka tana cikin farin ciki idan ta ga yana cikin farin ciki. Sai dai a yanzu ba za ta iya cewa farin ciki take ko jin haushi akan maganar da Yaya Mus'ab ya zo mata da ita ba. Ta so a ce shi da kansa Yaya Faruk din yayi wannan tunani akan ya aure ta, ba wai shi Yaya Mus'ab din yayi tunanin haka ba. Ita kanta shaida ne a irin san da Yaya Faruk yake min. Ta san san da yake min zai yi wuya yayi wa wata ƴa mace irinsa. Yanzu idan ta amince da aurensa, bata san ko shi Yaya Faruk din zai yi farin ciki da hakan ba. Za ta so ta mallaki Yaya Faruk a matsayin miji saboda yana da irin qualities ɗin da take so a gurin ɗa namiji. Hasali ma Yaya Faruk irin mazan nan ne da dukan wata mace idan ta yi gamdakatar da shi a matsayin mijinta za ta yi murna da farin ciki. Da ta tuna da dalilin shigarsa wannan damuwar bai wuce akan soyayyar yar uwarsu ba ya sa shi a wannan halin, sai ta ji jikinta yayi sanyi. Yaya Mus'ab ne ya katse mata tunanin da take yi ya ce, "Nana, ki faɗa min ra'ayinki akan wannan maganar. Idan har ba kya son Faruk, wallahi ba zan takura miki ba. Shi kansa Faruk ɗin ba zai ji haushin ki ba idan baki zaɓe shi ba. Haka ba zai so na matsa miki akan lallai sai kin amince da shi ba. Sai dai idan kika amince da shi kin yi taimako. Dan zaki ba da taki gudunmawar ne wajen sa shi mantawa da damuwar da yake ciki. A dalilin wannan taimakon da kika yi sai ki ga Allah ya taimake ki a inda baki taɓa zato ba. Kin ga kuma ga Hajiya ta fara yi miki faɗa akan rashin tsayawa da samarin da kike yi. Idan kika amince da Faruk, kin ga kin huta da faɗan Hajiya ko?" Wani tattausan kalaman da Yaya Mus'ab ya faɗa mata yasa ta ji ta yi na'am da maganar da ya zo mata da ita. Ta ce, "Yaya Mus'ab, ko da a ce ban san Yaya Faruk ba, ka bani shawara na aure shi, to zan amince na aure shi. Na san duk wanda zaka zaba min to ya dace da ni ne, yana da halaye na gari. Amma Yaya Mus'ab, shi Yaya Faruk din ya amince zai aure ni, ba zan so mu yi aure baya ra'ayi na a ransa ba. Idan na fahimci hakan zan iya shiga wani hali." Ya ce, "Karki damu Nana, kafin na zo miki da wannan maganar sai da muka yi magana da Faruk kuma ya tabbatar min ya amince. Na san inda Faruk baya ra'ayinki ba zai amince da maganar nan ba. Abin da nake so na ji a gurinki shine in ji kin amince ko kuma aka san haka." Cikin kunya ta rufe fuskarta ta ce, "Na amince, Yaya Mus'ab." Murmushin farin ciki yayi da jin amincewar da Nana ta yi, ya ce, "Nana, na gode da baki bani kunya ba, duk da na san daman ba za ki bani kunyar ba. Insha Allahu sai kin yi farin ciki da kasancewarki da Faruk. Abin da zan ce miki shine ki yi haƙuri da yanayin Faruk a yanzu. A hankali sai ki ga komai ya zama normal." Haka Yaya Mus'ab ya ci gaba da nuna mata fa'idar amincewa da Yaya Faruk, kana suka zarce da hira. Lokacin da suka haɗu da Yaya Faruk ne yake sanar da shi yanda suka yi da Nana. Jin ta amince.
Da maganar ya sa a ransa cewa zai aure ta ko da baya son ta a ransa, ya san amincewarsa zai sa mutane da dama farin ciki. Hasali ma zai iya zama da Nana don tana da wasu halaye da yake buƙata a gurin matar da zai aura. Ya yi wa Yaya Musab godiya da irin wannan karamci da ya yi masa. Tun sanda Yaya Musab ya faɗa masa Nana ta amince, yake tunanin yadda zai fara zuwa gurin Nana zance. Hasali ma shi har yanzu kallon kanwa yake mata. Sai dai ya san zuwan shi gurin ta shine zai daɗa tabbatar da cewa ya amince da ita. Hakan ne zai sa shi Yaya Musab ɗin ya san ya amshi zancen nasa hannu bibbiyu. A ɓangare na kuwa, zaman mu ya ci gaba da gudana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kulawa. Tsakanina da doctor, kowa ƙoƙari yake yi wajen faranta wa ɗan uwansa. Matsalata da doctor bai wuce yawan hana ni zuwa gidanmu ba ko abin da ya shafi family ɗinmu. Na sha tambayarsa dalilin hana nin, sai ya ce min baya son yawan fita ne. Hakan yasa na rage tambayarsa in ba abu ya kama dole ba. Yau ta kasance ranar weekend. Ina zaune a falo ina kallon wani Indian film. Knocking ɗin da na ji ana yi ne ya katse min kallon da nake yi. Na tashi na je na buɗe. Ina buɗewa na ga su Farida ne da Mima. Hanya na ba su suka shigo. Kana na kulle ƙofar na dawo na zauna. Farida ce da Hanan suka gaishe ni yayin da Mima ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya tana yatsa na fuska. Tashi ne na ɗauko musu drinks da snacks na ajiye musu. Mima ko kallon kayan da na kawo musu bata yi ba, sai ma wayarta da ta ɗauko tana daddannawa. Yau cikin shigar transparent material suka yi, sai dai kowa kalar material ɗin nashi daban ne. Hanan da Mima ne suke hira su yayin da ni da Farida muke hira akan fim ɗin da nake kalla. Hanan ce ta kalle ni ta ce, "Anti Zara, yaya Sadiq yana nan ne? Dan Allah in yana nan ki mana magana da shi." Amsa mata ne da cewa eh, yana nan, barci yake yi, bar ni taso muku shi. Tashi na yi na nufi ɗakin da yake kwance na zauna kusa da shi. Hura mishi kunne na dinga yi har ya buɗe idon shi. Kallo na ya sakar min murmushi ya ce, "Mai Zara, ya aka yi ne?" Murmushin na mayar masa, kana na ce, "Su Farida ne suka zo." Ya ce, "Okay, ki ce musu gani nan zuwa, bar ni ɗan watsa ruwa." Ya faɗa yana shafa fuskata. Na ce, "Sai ka fito." Komawa na yi na sanar musu da cewa yana nan zuwa, kana na nufi kicin don na yi musu girki. Kuskus da kidney sauce na yi musu. Bayan na gama ne na yi musu banana milkshake. Ɗauko food flask na yi da plate na kawo musu inda suke, na koma na ɗauko drinks ɗin da na haɗa musu da kofuna na ajiye musu. Ganin Farida ce kaɗai take cin abincin yasa na ce, "Hanan, ku ci abinci mana." "Na ƙoshi ne," Hanan ta bani amsa a taƙaice. Farida ce ta kalli Mima wacce hankalinta ke kan waya ta ce, "Anti Mima, na zuba miki abincin ne?" Taɓe baki ta ce, "No, ki bar shi kawai, ba na jin cin abincin ne." Raina ne na ji ya so mu ɓaci yadda Mima ke min idan muka haɗu. A yadda na fara karantar Hanan, ita ma na ga tana ji da kanta. Ina ganin hakan ne ya sa ma suka fi shiri da Mima. Faridan ce ta kalle su ta ce, "Anti Mima da Anti Hanan, da kun zo kun ci ko kaɗan ne, kun ga saboda zuwan mu ne ta tashi ta dafa." Mima cikin faɗa ta ce wa Farida, "Mun ce mata ta yi girki ne da zaki ce saboda mu ta yi girkin? Ba ma jin ci ne ko dole sai mun ci? Ba na son irin haka, Farida." Hanan ce ta karɓi zancen da cewa, "Ke ma Mima ki ƙyale ta mana, kin san Farida da neman suna. Allah ya baku haƙuri." Abin da Farida ta ce musu kenan. Duk waɗannan maganganun da suke yi duk ina jin su, amma sai na yi kamar ban ji su ba. Ban yi zaton daga abin mutunci zai koma na tsiya ba. Daman Mima tun a gidansu doctor na ga take-takenta. Za ko ta sha mamaki na in dai haka za ta ci gaba da yi, dan ba zan juri rainin hankali ba. Ita ma Hanan na ga tafiyar su ɗaya da Mima, dole ne na yi taka tsantsan da su. Falon ne ya ɗauki shiru kamar babu kowa a ciki. Doctor ya fito cikin shigar ƙananan kaya ya zo ya zauna kusa da ni. Gaisawa suka yi kana suka ci gaba da hira. Hanan ce ta ce, "Yaya Sadiq, Habila za ka kai mu?" Hararar ta yayi ya ce, "Ko me amfanin motar ku da ba za ku je ba, sai ni zan kai ku." Marere cewa Hanan ta yi ta ce, "Yaya Sadiq, mun kwana biyu ba mu fita da kai ba ne, kaga kai kana gurin aiki, mu kuma muna makaranta, dan Allah yaya ka kai mu." Ni ce na karɓe zancen da cewa, "Please doctor, ka kai su mana." Murmushi yayi ce, "Zan kai su amma sai na ci abinci." Tashi na yi na nufi kicin dan na zuba wa doctor abinci. Ko da na dawo sai na tarar da Mima kusa da shi suna hira. Wani irin takaici ne ya kama ni ganin Mima da doctor kusa da juna. Jiki a sanyaye na ƙara so na yi serving ɗin shi. Na koma kusa da Farida na zauna. Kallo na yayi ya ce, "Zara, ki zo mu ci mana, ko ni kaɗai yau kike son na ci abincin?" Murmushin yaƙe na yi na ce, "Na riga na ci nawa," na bashi amsa a taƙaice. Bai ce komai ba ya ci gaba da cin abincinsa. Mima ce cikin shagwaba ta kalli doctor ta ce, "Yaya Sadiq, ni ma zan ci abincin." Hararta yayi ya ce, "Ba ga abincin can kusa da Farida ba an zubo muku, ki je ki zuba ki ci mana." Farida ce ta karɓi zancen da cewa, "Kai Anti Mima, ba yanzu kika gama cewa ba kya jin cin abinci ba, yanzu kuma shine zaki ce zaki ci?" Harara Mima ta watsa wa Farida kana ta ce, "To yar sa ido, ina ruwanki, da ba na jin cin abincin ne, yanzu nake jin ci, ko zaki hana ni ne?" Farida shiru ta yi bata sake ce mata komai ba. Doctor ne ya Kalli Mima ya ce, "Mima, kin cika rigima wallahi, tun da za an kawo muku abinci kin ƙi ci, sai yanzu da kika ga an zubo min shine zaki wani ce zaki ci. Yanzu ne na fara jin yunwar, Yaya Sadiq," cewar Mima. "Ki je ki zuba wancan ki ci," doctor ya bata amsa a taƙaice. Ƙara shagwabe masa tai ta ce, "Ni da kai zan ci, Yaya Sadiq." Shiru yayi mata, bai ce komai ba. Hakan yasa ta ɗauki spoon ta fara ci a plate ɗin da na zuba wa doctor. Ni dai ina zaune ina kallon ikon Allah. In raina yayi dubu to ya gama ɓaci. Ji nake yi kamar na je na watsar da abincin ko na samu sauƙin ɓacin ran da nake ji. Abin da ya ƙara ɓata min rai shine yadda doctor bai nuna damuwarsa akan abincin da Mima ke ci da shi ba. Tambayar da nake wa kaina shine, Mima tana da manufar yin hakan? Dan har yanzu ban san Mima wace ce ita a gurin su doctor ba. Ganin in na ci gaba da zama ina ganin wannan takaicin, raina ne zai ci gaba da ɓaci. Hakan zai iya sawa na kasa controlling kaina. Don haka ne na tashi na nufi ɗaki na na kwanta. Doctor ya shigo ya sanar da ni cewa za su fita. Tashi na yi muka fito tare don na yi musu sallama. Muka yi sallama, na raka su har bakin ƙofa. Ina kallo sanda za su shiga mota, Mima ce ta shiga gaba. Dawa ne na zauna ina mamakin Mima. Doctor kawai zan jira ya zo ya yi min bayanin wace ce ita a family ɗinsu, don ina ganin ba zan zuba ido tana min abin da ta ga dama ba. Sai can yamma doctor ya dawo tare da siyayyar da ya yi min na ice cream da snacks. Ji na yi bana marmarin abin da ya siyo min ɗin, saboda har yanzu ban daina jin haushin Mima a raina ba. Da daddare ina kwance a jikin doctor muna hira, na kalle shi na ce, "Doctor, dama akwai tambayar da nake son na yi maka." Kan nemin ido yayi ya ce, "You can go ahead, Zara." Na ce, "Wai Mima ita ma 'yar uwarku ce? Na ga baka taɓa bani labarin ta ba." Murmushi yayi ya ce, "Yarinyar abokin daɗin mu ce, ta saba da 'yan gidanmu ne sosai. In ba ma sani kai ba za ka iya cewa 'yar gidanmu ce, dan yawanci tana gidanmu, mu ma kuma mun saba da gidansu." Shiru na yi ina mamakin ashe ma babu abin da suka hada take irin waɗannan abubuwan. To menene dalilin ta na yi min hakan? Wannan dalili ne ban sani ba. Kamar na yi wa doctor magana akan abin da Mima ke min, sai na ga rashin dacewar hakan. Haka ya ci gaba da faɗa min amincin daɗin su da daɗin Mima. Ina sauraron su, kana muka je muka kwanta. A ɓangaren Yaya Faruk kuwa, ya yanke cewa yau da yamma zai je gidan su Nana, don haka ne ya faɗa wa Yaya Musab akan ya faɗa wa Nana yana nan zuwa. Tunda Yaya Musab ya kira Nana ya faɗa mata zuwan Yaya Faruk, gaba ɗaya ta kasa sukuni. Tunani take yi akan da wani ido za ta kalli Yaya Faruk a matsayin saurayinta, bayan ita kallon da take masa kamar yayanta haka take masa. Hasali ma ita kunyar haɗa idanuwa take yi da shi tun sanda Yaya Musab ya faɗa mata maganar, shi yasa ta dinga kaucewa haɗuwarsu. Da yamma Yaya Faruk ne ya shirya cikin lallausan yadi kalar brown, motarsa ya shiga ya ja, sai da ya tsaya a supermarket ya yi mata siyayya, kana ya wuce gidan su Nana. Yana zuwa mai gadi ya buɗe masa ya shiga ya yi parking a harabar gidan. Kiranta yayi a waya ya sanar da ita zuwansa. Fitowa ta yi ta same shi a inda ya yi parking ɗin motarsa. Bayan sun gaisa ne ta buɗe musu ɓangaren Yaya Musab suka shiga. Sai da ta cika gaban shi da kayan motsa baki, kana ta nemi guri ta zauna. Sun ƙara gaisawa ne kana Yaya Faruk ya fara janta da hira. Kasa sakin jiki ta yi ta bashi amsa saboda yadda a yanzu take jin kunyarsa. Shiru ne ya ratsa falon, sai ƙarar AC da ke tashi kawai. Kowa da kalar tunanin da yake yi a ransa. Shi Yaya Faruk yana tunanin hanyar da zai bi wajen tambayar ta ta amince za ta aure shi, alhalin bai faɗa mata yana son ta ba. Ita kuma Nana tunanin da take yi shine yadda za ta kalli Yaya Faruk a matsayin saurayinta. Yaya Faruk ne ya kawo da shirin da cewa, "Khadija, na san kin san dalilin zuwa na. Musab ya faɗa min kin amince da maganar da ya zo miki da ita ko? Amma duk da haka ina so na ji daga bakin ki cewa kin amince za ki aure ni. Bana so a shiga haƙƙinki. Kar ki ji kunya ta, kin ji? Ki ɗauka kamar da Musab kike magana. Zan fahimce ki." Ya tsira mata ido yana jiran amsar ta. Wani irin kunyar Yaya Faruk take ji. Duk wannan zaman a takure take yin sa. Sun koyar da kanta ta yi ta kasa dagowa ta kalle shi ta bashi amsa. Shi kansa Yaya Faruk ɗin ya fahimci hakan, amma duk da haka ya ce, "Khadija, ina jiran amsar ki, ko baki amince ba?" A hankali ta ce, "Na amince, Yaya Faruk. Allah ya sa hakan shi ya fa alkhairi a gare mu baki ɗaya." Ya ji daɗin addu'ar da ta yi musu. Hakan ya sa murmushi ya subuce a fuskar sa ya ce, "Good Khadija. Na gode da kika amshe ni a matsayin wanda zaki aura. Khadija, ina yabawa da kyawawan ɗabi'unki, nutsuwarki da kuma hankalinki. Waɗannan halaye na daga cikin abin da namiji yake buƙata a gurin duk macen da zai aura. Ina so ki kalle mu a matsayin auren soyayya zami. Kar ki samu ranki wasu tunani akan cewa a da ina da wacce nake so. Daman Allah bai nufa Fatima matata bace, shi yasa har ta auri wani. Kin gani da ke duk ba mu kawo kanmu hakan a baya ba. Sai gashi Allah ya sauya al'amarin, wanda idan Allah ya nufa za mu zama miji da mata. Ina fatan kin fahimci bayani na." "Na fahimce ka, Yaya Faruk," Nana ta faɗa masa. Sun ɗan taɓa hira, yawancin duka hirar yana tambayar ta ne akan makaranta, kana yayi mata sallama ya tafi. Bayan Nana ta koma gida ne ta buɗe abin da Yaya Faruk ya kawo mata, kayan makeup ne da tsadaddun turaruka. Ta yi farin ciki da kyautar da ya kawo mata, ta san wannan kyautar da ya yi mata na daga cikin alamun nuna kulawarsa gare ta ne.
Tun daga wannan lokacin Yaya Faruk yakan yi ƙoƙarin kiranta ko su haɗu a chat, idan kuma ya samu lokaci yakan je wurinta. Mu'amalarsa da Nana sai ta zama abin burgewa don suna ganin mutuncin juna. Sanda Yaya Musab ya faɗa wa hajiyarsu da dadinsu halin da ake ciki, sun yi murna da farin ciki sosai na jin wannan labari, don sun yaba da kyawawan halayen Yaya Faruk. Sun san Nana ta yi dacen samun gwarzon namiji irin Yaya Faruk. Ni kuwa zaman mu da doctor sai san barka, bana tare da wata matsala sai wacce ba za a rasa ba ta tsakanin miji da mata. Anisa ta kalle ni idan tana free, kasancewar ta samu diyi a kasu sun bata microbiology. Abu da Ummu sun zo da Yaya Khalil. Ranar haka na wani ina farin cikin ganin sa da na yi. Dadin su da momin su ma sun zo gidanmu. A cikin haka ne doctor ya nema min form ɗin HND. Na yi murna da farin ciki sosai sanda ya sanar min na kawo credentials ɗina. Ba a wani ɗan lokaci ba admission ya fito, na samu gurbin ci gaba da HND ɗina a nan Kaduna Polytechnic. Karatu na yana tafiya sosai yadda nake buƙata cikin nasara. Matsalar Mima sai abin da yayi gaba, sai dai ina ƙoƙarin danne fushina idan na ga tana nema na da fitina. A gefe kuma ga Hanan tafiyarsa ɗaya da Mima, har yanzu kuma ban faɗa wa doctor abin da ke faruwa ba. Yau ranar ta kasance weekend, ban da dawowa daga makaranta ba, kasancewar wani lecturer ne ya ce mu zo ran sati. Dawowa ta kenan na kwanta a 3 seater ina hutawa. Sallamar su Hanan na ji sun shigo, kasancewar a buɗe na bar ƙofar. Jin sallamar su ne yasa na tashi zaune ina murmushi. Farida ce da Hanan suka gaishe ni, amma Mima ko kallo ban ishe ta ba. Tashi ne na kawo musu drinks. Mima ce ta ce, "Hanan, zo mu shiga kicin in samu ɗan abin da zan dafa. Yau kwata-kwata ban ci komai ba." Hanan ce ta ce, "To zo mu je." Na san Mima abin da zan tanka mata take nema bata samu ba, shi yasa take nema na da fitina. Ba su ɗauki lokaci ba suka fito falo. Soyayyar taliya suka dafa da suka saka mata kayan lambu. Sun fara cin abincin kenan suka kalli Farida suka ce ta zo su ci, ta ce ba ta ci. Haka suka gama cin abincin nan ba tare da sun ɗauke ko da spoon ba. Ni kuma na yi alƙawarin ba zan ɗauke komai ba, dan na ga abin nasu kullum gaba gaba yake yi. Dokta ne ya shigo falon, kasancewar da zan tafi makaranta shi ya yi dropping ɗina, ya ce min zai leƙa cikin asibiti akwai patient ɗin da zai duba. Tunda ya shigo falon ya ga yadda aka ɓata shi ya ɗaure fuska. Ko da saharan suka gaishe shi a taƙaice ya amsa musu. Sanda zuwa na yi masa na kau da fuska ta kamar ban san abin da yake wa fushi ba. Ni ma bai san raina ɓace yake ba. Lokacin da zai shiga ɓangaren sa ne ya yi min magana akan na same shi a ciki. Bayan tafiya ta ne Farida ta kalli Saharan ta ce, "Ya kamata Anti Hanan ku gyara falon nan. Kun san Yaya Sadiq baya son ƙazanta." Harara Mima ta watsa mata ta ce, "Ba za a ɗauke ba Farida. Na ga kamar tsoron Zaran nan kike yi ko?" Farida ce ta yi mata wani irin kallo kana ta ce, "Please Anti Mima, ba da ke nake yin magana ba da zaki fara yi min faɗa, da Anti Hanan nake. Ballantana har ki ce wai tsoron Anti Zara nake ji. To idan ma tsoronta nake ji ai ba laifi ba ne tunda matar brother ɗina ce." Jin yadda Farida ita ma ta buɗe mata wuta ya sa ta yi shiru ba tare ta ƙara cewa komai ba. In ban da faman hararar Faridan babu abin da take yi. Ita kuwa Hanan danna wayar ta take yi ba tare da ta sa musu baki a maganar ba. Ina shiga ɗaki na same shi yana rage kayan jikinsa. Kallon sa na yi na ce, "Doctor, me zan dafa maka? Ban daɗe da dawowa daga makaranta ba, don haka ban ɗaura komai ba." Maimakon ya bani amsa sai ce min yayi, "Zara, akan me zaki bar falo da datti? Kin san bana son ƙazanta, shine zaki bar falo a haka kuma kin san zan yi magana? Ai ba ni na ɓata ba. Su Hanan da Mima ne suka ci abinci suka ɓata gurin." Ni ma na faɗa cikin ɗaurewar fuska. "Da suka ɓata ba sai ki gyara ba ko kuma ki yi musu magana su gyara? Ina jin kafin su tafi ai za su gyara, shi yasa ban yi musu magana ba." Bai ƙara ce min komai ba ya fita daga falon yayin da na nemi guri na zauna a kan gadon. Yana zuwa ya daka musu tsawa ya ce, "Shine kuka ci abinci kuka bar gurin haka? Kun san bana son ƙazanta? To da kuka bar falon haka wa kuke nufin ya gyara muku? Tun kafin ranku ya ɓaci ku tashi ku gyara falon nan sannan ku wanke kayan da kuka ɓata." Babu shiri su Mima suka miƙe suka fara gyara falon kana suka wanke kayan da suka ɓata. Suna gamawa suka shiga mota suka fita ba tare da sun min sallama ba. A ɓangaren Yaya Faruk kuwa sun fahimci juna da Nana, hakan yasa Yaya Faruk ya kira su Daddy ya faɗa musu halin da ake ciki. Daddy da Momi sun ji daɗin wannan labarin, hakan ne yasa Daddy ya ce ma Yaya Faruk ya sanar da Daddyn suna nan zuwa Abuja don a tsayar da maganar biki. Anisa ma da Momi take faɗa mata maganar ta ji daɗi sosai da Allah ya musanya wa Yaya Faruk da Nana. Dan a kwana ɗaya da ta yi da ita ta fahimci rashin hayaniyar Nana da nutsuwarta. Shi ma Abu sanda Daddy ya sanar da shi maganar Yaya Faruk da Nana ya yi farin ciki da jin wannan maganar, hakan yasa suka tsayar da ranar da za su je Abuja. Ranar weekend su Abba da Daddy da kawun Wagini suka tafi Abuja, an musu tarba mai kyau da karamci. Bayan sun gaisa ne su Abba suka gabatar da abin da ya kawo su. Sun ba da kuɗin gaisuwar iyaye, kana suka tsayar nan da sati 2 za su dawo a sa rana. Haka suka rabu ana wasa da dariya. Sati 2 na cika su Abu suka koma Abuja, aka tsayar da ranar biki nan da watanni 3. Bayan dawowarsa Abuja.
Ne aka yanke shawarar haɗa bikinsu da na Anisa, tunda yanzu Yaya Khalil ya fara aiki a wani private hospital. Kowane ɓangare shirye-shirye ake yi babu kama hannun yaro. Yaya Faruk bai samu zuwa Kaduna ba saboda yadda aiki ya tsare shi a Abuja. Ya ce idan ya samu sauƙin aiki zai zo, don haka ta waya suke tattaunawa akan maganar bikin. Momi kuwa ta fi kowa murnar wannan auren da Yaya Faruk zai yi. Tana ganin hanyar fitar Yaya Faruk daga damuwa ya zo. Ga kuma bikin auta Anisa da ya zo a tare da Yaya Faruk, don haka shiri take yi sosai ba na wasa ba. Sun yi da Momi akan zai turo kuɗaɗe a haɗa masa kayan akwati tunda ba shi da lokaci. Sanda Momi ta sanar da shi akwatin da ya haɗa min yana nan, ya sanar da ita cewa kawai a ajiye su, idan ya zo zai san yadda zai yi da kayan. A haɗa wasu kawai tunda waɗannan sun kwana biyu. Lokaci na tafiya yayin da biki ke ƙara matsowa. Yaya Faruk ya tambayi Nana idan akwai event ɗin da ta tsara, ta faɗa masa. Ta nuna masa cewa walima da kamu kawai za ta yi, yayin da a ɓangaren sa abokansa suka haɗa masa crossing of sword. Yau biki ya rage sati 2, don haka ne Yaya Faruk ya nemi excuse a gurin aiki ya dawo Kaduna. Momi ta yi murnar ganin sa, ganin yanzu bai da wata sauran damuwa. Duk da ta san har yanzu abin da ya faru ba mai sauƙin wucewa ba ne a gare shi. Lokacin da Momi take tambayar sa abubuwan da ya tsara, nan ya sanar da ita. Haka Momi ta dinga jero masa event ɗin da ta tsara, sai dai yayi murmushi kawai. Ya san Momi tana so yayi aure, ga kuma abin da ya faru tsakanina da shi. Dole a yanzu ta nuna murnarta, ta nuna masa akwatunan da ta haɗa da wanda ita ma ta siya. Shi kansa Yaya Faruk ɗin kayan sun burge shi sosai kuma ya yaba wa momin nasa. Yaya Faruk ya je gidanmu, su Abu da Ummu sun yi murnar ganinsa sosai kuma suka yi masa fatan alkhairi a auren da zai yi tare da sa masa albarka. Har kullum yana ɗaukar su Abu kamar iyayensa, ba sa bambanta shi da su Yaya Aminu. Yaya Faruk ya je gidan Yaya Aminu inda Anti Jidda ta dinga tsokanarsa. Sun tattauna da Yaya Aminu akan yadda bikin zai kasance. Yaya Khalil ma ya haɗa akwatina na burgewa masu kyau da tsada. Yaya Khalil na yawan kira na yana faɗa min abubuwan da suka danganci bikin. Ni ma na je gida sanda muka yi waya da Yaya Khalil yake faɗa min cewa an sa biki. Haka na kira Anisa ina ta tsokanar ta. Babu yadda ban yi da doctor akan ya bar ni na je gidanmu ba tunda bikin ya matso. Amma ya ƙeƙashe idonsa ya ce wai ba zan je ba sai bikin ya kusa. Haka na ƙyale shi ba dan raina ya so ba, ina jira a shiga satin da za mu sha biki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade